Wanda ya zo 27 ga watan 7, 2024. Wannan makaranta Darus Sunna yau take gabatar da wato taya murna na walima ga ɗalibai waɗanda Allah ya azurta su da yin sauka ta Alƙur'ani mai girma. Wasu ma daga ciki sun haddace, wannan kuwa ba karan farko ne, ba na biyu, ba na uku ba. Wasu sun yi sauka, sun maimaita, sun maimaita har sun haddace. Wasu sun haddace rabi, wasu sun haddace izu tun daga izu 10 har 60. Akwai waɗanda suka haddace. Muna fata Allah ya sa wannan karatu ya zama mai albarka. Wato za ku gane mahimmancin koya ma yaro karatun Ƙur'ani a mataki na farko ba ƙaramin alkhairi ba ne ga shi yaron da iyayensa da magarin da ƙasar baki ɗaya. Domin a cikin risala ya ce, ruwiya anna ta'alima sigar li kitabillah yudfi'u ghadab Allah. Yace an ruwaito cewa koya ma yara karatun Alƙur'ani, a ji ana tarera karatun Ƙur'ani, yana gusar da fushin Allah. Sannan kamar yadda muka ji cewa akwai abubuwa guda uku da sai mutum ya cika su sannan zai amfana da Alƙur'ani. Abu na farko shine a iya karanta shi. Abu na biyu, a fahimci ma'anarsa. Abu na uku, a aikata shi. Kowane ɗaya daga cikin nan ka tsallake akwai matsala. Iya karanta shi shine matakin farko. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Mataki na biyu shine sanin ma'anarsa, liyadabbaru ayatihi, shine ma'anar wannan. Sai na uku, wal yatadhakkaru ulul albab. Dan kai tazakkuri, kai tafakkuri, kai tadabburi, ka fahimci Alqur'ani kuma isar da shi. Malamai sun ce waɗannan shine makasudi guda uku na saukar da Alqur'ani manya: alqira'atu wat tadabbur wal amal. A karanta, iya karantawa, sannan a fahimta, kyakkyawan fahimta, sannan kuma a aikata shi. Waɗannan abubuwan guda uku kowanne yana da ƙa'idodinsa. Iya karatun Ƙur'ani yana da nasa ƙa'idoji wanda malaman tajawidi da malaman ƙira'at suka shimfiɗa domin a yi karatu karatu mai kyau, a yi karatu karatu mai inganci, a yi karatu karatu da ya bi kan ƙa'ida. Hakanan kuma malaman tadabburi da tafsiri da tarjama su ma sun zuba nasu sharuɗa ga wanda yake son ya fahimci Alƙur'ani da kyau, to sai ya bi ta kan Alƙur'ani, ma'ana ya fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, fassara Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan wa taqriran, da kuma fassara Alƙur'ani ta hanyar koma zuwa ga maganganun sahabbai da aka saukar da Ƙur'ani a lokacinsu, da fassara Ƙur'ani zuwa ga tabi'ai da suka koyi karatu a wajen sahabbai, su kuma suka koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma aiki. Wannan aiki shine tarbiyya, al-ilmu wa tarbiyya. Yanzu abin da yake ƙalubalen mu shine aiki da Alƙur'ani. Alƙur'ani ya yi kira da a yi tauhidi, a watsar da shirka. Wajibi ne duk da shirka take fatattake ta daga cikin al'umma, domin Ƙur'ani babu abin da ya ta nanatawa irin a guji shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya yafiya in ana masa shirka. Kuma ya ce la in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Lalle in kai shirka aikin ka zai watse kuma zaka zama cikin tababu. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna. Da sun yi shirka da aikin su ya watse. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Duk maganar shirka, ka ai shirka, ai tauhidi. Shine babban abin da Qur'ani yake kira. Da haka duk wanda yake shirka ko ya haddace Qur'ani bai amfana da Qur'ani ba. Abu na biyu, Alqur'ani yana kira da a kyautata ma iyaye. Wajibi ne wanda ya riƙe Qur'ani, ku da kuka yi karatun Qur'ani, a same ku, ku 'yan mata da ku samari, a ga kun fi kowa yi wa iyaye biyayya. Kada a ganki kina karatun Qur'ani, babanki tana daka ko tana surfe ko tana shara ko tana aiki, ki kame ki taya ta. Wannan ya nuna Qur'ani bai shige ki ba, ki fahimci Qur'ani ba. So muke yi duk wanda yake zuwa makarantar Qur'ani a ce ya fi kirki a gidansu, ya fi biyayya, ya fi ladabi, ya fi da'a, ya fi kirki, ya fi nagarta, saboda Qur'anin nan ya sa maka nagarta. Qur'ani ya yi kira da ai gaskiya, Mai karanta shi ya kamata ya zama mai gaskiya. Qur'ani ya ce a riƙe amana, mai karanta shi ya kamata ya riƙe amana. Qur'ani ya ce a cika alƙawari, mai karanta shi ya kamata ya cika alƙawari. In kasuwanci kike, Qur'ani ya ce kakka tauye mudu, kakka ci kuɗin haram, kakka ci kuɗin riba. In mulki kake, ya ce kai adalci. In malami ne kai, ya ce ka karantar, kai wa'azi, kuma kai ma kai aiki da abin da kake karantarwa. Qur'ani bai ba kowa ba. Saboda haka madarar Qur'ani shine tarbiyya. Wajibi ne yadda muke matsawa ‘ya'yanmu su yi karatu, ko mu matsa musu su yi tarbiyya, mu gyara halayensu da ɗabi'o'insu, ko mu sa musu ido. Yanzu babban ƙalubalenmu shine waya ɗin nan. Waya ɗin nan yanzu da ake tunkuɗa komai, ake tura komai, manyan wayoyi da ake sai ma ƙananan yara, kuma a ba su suna yadda suka ga dama da ita, su yi ƙawaye, su yi abokai, su buɗe group, su shiga abubuwa iri daban-daban. Wannan yana cin abin da in ba a sa ido ba yana wargaza tarbiyya. Saboda haka wajibi mu koya wa 'ya'yanmu karatun Qur'ani, wajibi kuma mu koya musu fassara da ma'ana Alƙur'ani. Duk wanda suka sauka ɗin nan su juyo kuma da tarjama da tafsiri, ko da muktasarun tafsir ɗin nan ne a ce ana yi musu, domin Qur'ani da ka karanta ka san me yake cewa, me yake koyarwa, me yake kira zuwa gare shi. Sannan kuma a ga cewa duk wanda suke karatun Qur'ani to sun bambanta da wanda ba sa yi. Ba za ki karanta Qur'ani a ga halinki bai da kyau ba, ba za ka karanta Qur'ani kuma a same ka baka da ladabi, baka da biyayya, baka da da'a, baka da ɗabi'u masu kyau ba. Qur'ani yana kira zuwa ga waɗannan. Haka muna fata yadda malamai suke ƙoƙari, dama an kun ga an samu karatu mai kyau, abubuwa guda huɗu ne suka cika. Na farko shine samun makaranta mai tsari. Sannan na biyu, samun iyaye masu biyan kuɗin makaranta. Sannan na uku, samun malamai jajirtattu, malamai jajirtattu. Sannan samun ɗalibai masu sha'awar karatu. Idan hudun nan ya samu, to za a samu ilimi. Yaran suna so, iyayensu suna sha'awa, suna biyan kuɗi, malamai sun dage, sun jajirce, sannan an yi tsari mai kyau. Ɗaya daga cikin wannan aka rasa shi, to za a iya samun matsala. Shi yasa ai wani malami da aka tambaye shi ya ce, kakka buɗe bakinka in ba abu tara za ka faɗa ba. In dai ka buɗe bakinka, to ya zama ɗayan tara za ka faɗa. Yace na farko, in za ka ce subhanallahi, domin shi ne mafi girman kalmar da Allah yake so. Ko kuma ka buɗe bakinka ka ce alhamdulillahi, to ka yi tahlili, ka yi tahmidi. Ko kuma ka buɗe bakinka ka ce la ilaha illallah. Ko ka buɗe bakinka ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ko ka buɗe bakinka dan kai kira zuwa ga aikata alkhairi. Ko ka buɗe bakinka dan ka hana mummunan abu. Ko ka kama karatun Alqur'ani, ko istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita duk abin da ba wannan ba, to kai sha bakinka kai shiru, shi ma alheri ne. To haka yara, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ilimi mai amfani, Allah ya ba ku rayuwa mai amfani. Na so in zauna a yi darasin, to amma yanzu haka airport zan wuce, ina da tafiya yanzu yanzu nan. Muna fata Allah ya sa a yi taro lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya sa albarka. Wanda suke ba da gudunmawa da iyaye da malamai da shugabanni duka, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa albarka a wannan makaranta. Waɗannan yara Allah ya musu albarka. Kuma mun gwada, duk yaran da suka yi karatun Qur'ani sun fi ƙoƙari a boko. Yanzu haka akwai ɗalibanmu na nan makaranta suna can Masar suna yin medicine. Mun san su wanda suka haddace Qur'ani a nan, sun sa samun labari su suke zuwa na ɗaya, suke zuwa na biyu. Wanda suka tafi India, da wanda suka tafi Saudiya, da wanda suka tafi sauran ƙasashe, sun dage suna ta karatu. Ga yaran da muka wa interview a nan su 12 nan, 'yan mata da suka haddace Qur'ani. An bugo min yanzu daga can Khadija University cewa waɗannan mahaddatan Qur'ani mun tura su su karatun nursing na shekara biyar biyar, dukkan su samu first class. First class suka samu dukkan su. Su 12, ba wacce ta failing. Me ya jawo wannan? Alƙur'ani. Sai ko ina za ka kai ɗanka, ka haɗa shi da Ƙur'ani, ya fara Ƙur'ani. In ka tura shi hannun kafirai da ba sa sallah, dole ya dawo baya sallah. Domin ba mai masa, ba mai sallah, ba mai kwaɓa ya sallah. Kafin ku kai su ƙasashen Turai ko ƙasashen kafirai su karatun irin, to ku koya musu aƙida da tauhidi, ku koya musu Ƙur'ani. Mutum ko an gaya masa abu zai dinga tacewa, in ya ga wani mummuna abu zai dinga gyarawa. Amma yanzu wani ya tura ɗansa ya je ya yi likita, kuma ya dawo baya sallah. Garin neman gida an rasa rai. Wannan ba ido ba ne kaɗai aka rasa. Wani ma ya dawo ya ce ba Allah. Wani ya dawo yana shaye-shaye saboda bai samu Ƙur'ani ba kafin ya tafi.
Mutum da za ka kai shi ƙasar da ba a sallah, ba a kwaɓa mutum ya yi sallah, ba a cewa ya tashi ya yi sallah, masu koya masa karatu ba sa sallah. To kaga ai yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe shi ma sai ya daina. Saboda haka shi yasa amfanin makarantar islamiyya kenan, ku dinga taimakawa, kuna biyan kuɗi akan lokaci, kuna ba da gudunmawa domin wannan karatun ya ɗore. Ku dinga haƙuri kuma kuna turo 'ya'yanku da wuri domin a samu albarka, a samu alkhairi. Allah ya albarka wa 'ya'yanmu baki ɗaya, ya sa su amfani mu duniya da lahira. Allah ya tsare mana tarbiyyarsu da iliminsu, Allah ya sa mu alfahari da su. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya dawo mana da shi. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.